Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, suna na Siyuna Ahmad Kike, ina ɗaukacin al'ummar musulmi fata alkhairi. Aka zalika ban goyi bayan gidan jaridar Sahara Reporters ba abin da suka rubuta ranar Litinin akan manzon mu sallallahu alaihi wasallam. Ina roƙon duk wanda ya taɓa mana manzon mu, Allah ya la'ance sa, Allah ya la'ance sa, Allah ya tarwatsa sa. Sannan tsira da amincin Allah su ƙara tabbata bisa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ahlin gidansa da sahabbansa baki ɗaya. A yan uwa, darasin da zan koya mana shine zan nuna mana waɗansu hanyoyi guda biyu wanda dukkan wanda yake chatting ko a ce yake amfani da WhatsApp ya kamata a ce ya gaggauta kallon wannan bidiyon. Na farko za mu shiga cikin asalin WhatsApp ɗin ne mu seta, sannan kuma na biyu za mu je Play Store mu ɗauko application ɗin. Ga dukkan wanda yake so ya magance waɗannan abubuwa guda biyu a wanda ya danganci WhatsApp, ya kamata a ce ya tsaya ya kalli bidiyon tun daga farko a ƙarshe. Kafin mu ci gaba da darasin mu, na roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe. Za ga an rubuta alamar subscribe da rubutun ja, to sai ya taɓa. Bayan na gefe zai ga alamar ƙararrawa, sai ka taɓa. Bayan na a sama za ga all, sai ka taɓa all ɗin. Bayan ka taɓa all ɗin, to dukkan wani bidiyo da muka ɗora za a sanar da kai ba tare da ka shigo cikin YouTube channel ɗin ba, ko na ce ba tare da na turo ma ta cikin WhatsApp ba. Saboda haka za mu shiga cikin darasin. Da farko abin da aka yi shine, kamar da ne muku bayani a baya, waɗannan hanyoyi suna da matuƙar amfani. Na farko za mu shiga cikin asalin WhatsApp domin mu seta waɗansu abubuwa. Haka zalika na biyu kuma za mu ɗauko application a Play Store wanda zai ba mu dama mu ƙara seta dukkan waɗansu abubuwa da muke so mu seta shi ba tare da mun sha wahala ba. Na za a je muku link na application wajen description da wajen comment, saboda haka sai ku duba gurare biyun, za ku na ce ga link na application din, sai ku taba, sai ku download na application din. Bayan ka shiga Play Store, za ka search na application mai suna All Drive. Bayan ka yi searching ɗinsa, sai ka taba, sai ka yi download na application din. Bayan ka yi download na application din, sai ka buɗe application din kamar haka. Bayan ka buɗe application ɗin kamar haka, application ɗin da yake yana amfani da shi, shi yasa gaba ɗaya directly application ya buɗe min. To kai idan bai buɗe ma ba, kaga yana tambaya ka ka taɓa allow ko kuma ka taɓa ko kuma wani abu da ya danganci idan zaka buɗe sabon application. To shi wannan application ɗin, kamar yadda kuke gani, waɗansu list ga su nan ɓangaren abin da ya danganci WhatsApp. Dukkan wani abu da ya danganci WhatsApp, wannan application ɗin zai haɗe ma baki ɗaya. Na misali, za ga wani lokacin saboda kana da yawan chatting da yawa ko kuma kana da yawan group, za ga an turo ma da video ko hoto ko kuma wani voice, zaka nemi wannan voice ɗin ka rasa. Za ga kana so ka amfani da wani voice ko kana so ka amfani da wani hoto ko kuma wani abu da ka tura, ka neme shi saboda wannan chatting ɗin yawa. Sannan kuma ko da ka shiga storage ɗin wayar ka, ka nemi wannan folder ɗin ka rasa saboda ka yi amfani da WhatsApp kala daban-daban. Shi amfani wani application ɗin, dukkan wani abu da ya danganci WhatsApp ɗinka shine zai fito ma da shi a nan. Misali, ɓangaren status saver ne, ko kuma ɓangaren status ɗinka ne, ko kuma ɓangaren hoton da ka tura ko hoton da aka turo ma ko bidiyon da ka tura ko bidiyon da aka turo ma, hatta sticker da ka tura ko sticker da aka turo ma, dukkan wani application ɗin zai haɗe, ko kuma voice ɗin da ka tura ko voice ɗin da aka turo ma. Yanzu misali, idan kana so ka gano wani bidiyo ko kuma wani hoto ko kuma wani status ko kuma wani sticker ko voice ko kuma wani abu da ya danganci WhatsApp ɗin baki ɗaya, kana so ka amfani da shi ko kuma kana so ka gansu guri ɗaya ba tare da ka shiga store ɗin wayar ka ba, ka ɗauko wani application ɗin. Bayan ka ɗauko application ɗin, zai nuno ma nan kamar yadda kuke gani. Gaba ɗaya a nan shine za ga adadin hotuna na shine 39, sannan kuma adadin stickers shine 12, adadin audio ko in ce waƙoƙin da aka turo min shine 14, na adadin voice note da aka turo min 17, adadin profile photos shine guda ɗaya. Hatta wallpaper ka gaba ɗaya, dukkan abin da kake amfani da shi a WhatsApp, saboda zai sauwaƙe ma ka gane ya kake so ka amfani da shi, kuma dukkan abin da kake amfani da shi a WhatsApp zai haɗe ma baki ɗaya a nan ba tare da ka sha wahala ba. Kamar yadda kuke gani, bayan ka ɗauko application, idan kana so ka gano asalin wannan list ɗin da nuna ma, shine a can sama ɓangaren hannun hagun ka ga waɗansu layi layi guda uku, to sai ka taɓa. Bayan ka taɓa shi, wannan application ne zai tambaye ka akan cewa wani irin WhatsApp kake amfani da shi, kana amfani da WhatsApp Business ne ko kuma kana amfani da normal WhatsApp. To idan kana amfani da business ne, sai ka taɓa wajen nan. Kana taɓa, za ga ya buɗe ma nan, sai ka taɓa WhatsApp Business ɗin. Da yake ni a wayata babu WhatsApp Business, shi yasa bai normal WhatsApp Business ba. Kuma in normal WhatsApp ne, sai ka taɓa shi ma, in business ne sai ka taɓa, sai kana taɓa shi ne zai nuno ma nan. To shine dai zai tara ma dukkan waɗansu abubuwa da yake so ko waɗansu abubuwa da yake buƙata ka amfani da su a ɓangaren WhatsApp ɗinka. Wannan application yana da matuƙar amfani. Za ga wani lokaci an turo ma da voice ka neme shi ka rasa, ko kuma an turo ma da wata waƙa ko hoto ka neme ta ka rasa, saboda ka shiga store ɗinka kuma store ɗinka ya cika, ka rasa ya za ka yi ka nemo wannan bidiyon ko kuma wannan hoton, saboda an riga an turo ma.
Shi ɓangaren WhatsApp. Shi wani application din zai taimaka ma ƙwarai da gaske na ganin cewa zai tace ma dukkan wani abu da aka turo ma ko kuma ka tura ɓangaren WhatsApp ɗinka. Kamar yadda kuke gani, dukkan wani abu da ka gani a nan shine wani abu da aka turo ma. Akwai masu status, akwai image, akwai videos, akwai sticker, akwai audio, akwai document, akwai animated, akwai voice note, akwai profile, akwai wallpapers. Sannan kuma abin da ka tura shine akwai send image, sannan akwai send video, sannan akwai send audio, send document, send GIF. Abin da aka idan kana so ka gano abin iya abin da ka tura shine aka zo nan ƙasa za ka send send ɗin nan. Idan kuma abubuwan da aka turo ma shine za ka zo nan sama, za ka gansu a nan. Bayan nan kuma idan misali kana so ka ɗauko abin ko kuma ka tura wani directly daga nan zuwa Bluetooth ko kuma zuwa Xender ko kuma zuwa WhatsApp din, shine kan hoto ne, sai ka taba, sai ka buɗe hoton haka. Bayan ka taba ka buɗe hoton, idan kana so kai sending din abin directly da ka danne hoton ko ka danne audio din. Bayan ka danne, za ka yi marking din adadin abubuwan da yake so ka tura directly daga nan ba tare da ka sha wahala ba. Bayan ka yi marking din su, a nan sama za ga alamar sharing, to sai ka taba alamar sharing din. Bayan ka taba alamar sharing din, a nan zai noma ta ina kake so ka tura wannan hoton ko kuma wannan bidiyo ko wannan audio din ko wannan voice note din da aka turo ma. Bayan nan sai ka zaba, sai ka tura ta nan. Sannan kuma kana so ka deleting, kawai sai ka taba alamar delete, saboda za ga wani lokacin an turo ma da abu ka rasa ina yake, ko kuma da ka zarar ka shiga store ɗinka ka neme shi ka rasa. Wannan application yana da matuƙar amfani, zai baka dama ka tace dukkan waɗansu abubuwa da aka turo ma ɓangaren WhatsApp ba tare da ka sha wahala ba. Sannan hanya ta biyu shine ka shiga cikin WhatsApp ɗinka. Bayan ka shiga cikin WhatsApp ɗinka, shine a sama ɓangaren hannun daman ka ga waɗansu ɗigo-ɗigo guda uku, to sai ka taɓa wajen. Bayan ka taɓa, za ga setting, to sai ka taɓa setting ɗin. Bayan ka taɓa setting, za ga storage and data, sai ka taɓa wajen. Bayan ka taɓa, za ga manage storage, to sai ka taɓa gurin. Kana taɓa shi ma nan zai baka dama dukkan wani abu da aka turo ma ko kuma wani ya turo ma, kana so ka nemo sa ko kuma kana so ka amfani da shi. Kaga saboda yawan chatting din group din ko kuma saboda yawan chatting din da kuka yi da mutum, zaka nemi wannan abun ka rasa. Shi ma ka amfani da asalin WhatsApp ɗinka, ka shiga cikin nan zaka adadin wannan abubuwan da aka turo ma. Bayan nan idan kana so ka amfani da shi, kawai sai ka taba, sai ka buɗe, duk zaka ga dukkan waɗansu abubuwa wanda aka turo ma a WhatsApp ɗinka. Bayan nan kuma idan kana so ka nemo iya mutumin, kawai a nan zaka zo ƙasa, zaka sunayen mutanen. Bayan ka zo ka nemo sunayen mutanen, kawai sai ka taba. Kana taɓa shi ma nan zaka iya abubuwan da mutumin ya turo ma ko iya abubuwan da mutanen suka turo ma. Sannan a nan zaka iya deleting ɗinsa, sannan a nan zaka iya amfani da shi the same kamar yadda muka amfani da wancan application ɗin. Shi dai shi wancan application ɗin ya rubuta ma adadin komai kamar yadda na yi muku bayani a baya. To waɗannan hanyoyi guda biyu za su baka dama dukkan wani abu da aka turo ma ta WhatsApp ɗinka zaka amfani da shi ba tare da ka sha wahala ba. Nan kuma zaka tura shi ko kuma zaka gansa dukkan adadin chatting ɗin da aka yi ma. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan ku yi mana like, sannan ku yi mana share. Nagode.